Kusan kowace shekara ta Allah al'ummar birnin Sokoto kan tsinci kansu cikin wannan hali na rashin ruwan sha da sau da dama kan dagulawa mutane lissafi. Tun daga 1999 gwamnatoci da dama na bayyana aniyarsu ta magance matsalar da kusan ana iya cewa ta gagari kundila, domin a iya inda aka tuma nan ne dai ake ta faɗuwa. Na ziyarci unguwar Ƙofar Aliyu Jodi da ke nan cikin birnin Sokoto, ɗaya daga cikin unguwannin da aka fi cewa kaico akan matsalar ruwa, kuma na zanta da wani magidanci.
Muhammadu Nura, wallahi akwai matsalolin ruwa shi ga ta ko halin kaka. Don in dai ba wuta muke da ita, wallahi ka yara tun da sassaye za gan su ana ta fama jiran ruwa, babu ruwa. Wallahi an samu sakamakon rashin ruwa, an samu wahaloli sosai shi gata. Wallahi kowane jarka naira 150 ne muke sayan ta.
A lokacin da akwai ruwan fa?
Naira 20 ne ake cika mana ga bohol.
Matsalar dai bata bar hatta 'yan amalanke masu tallar ruwa ba da ke cewa rashin ruwan tamkar tsayawa al'amuransu ne.
Yanzu kan akan buƙaci ruwa gare mu sosai saboda ƙaramcin ruwa nan shiyat. Don kaga nan ruwan famfo mukan sayar har 150, ruwan bohol kuma mukan sayan naira 100 jarka guda, kura guda. Kamar nan ruwan bohol muna sayawa 1400.
Gwamnatin jihar Sokoto a nata hauji na alakanta matsalar ne ga matsalolin kayayyakin aiki da kuma yadda birnin ke ƙara tumbatsa. Injiniya Aminu Mika'ilu shine babban manajan hukumar samar da ruwan sha ta jihar Sokoto.
Gaskiya matsalar ta taso ne daga wutar lantarki tun daga farko. Muna aikin mu lafiya ƙalau, sai muka wayi gari su KEDCO sun ba mu wuta wadda ta yi muna ƙarfi da yawa. Kuma muddin wannan ranji ya wuce kima, to gaba ɗayansu ba sa aiki. Mai mun matsa musu su yi aiki za su ƙone ne. Cikin taimakon Allah muka dai nazari nan tsakanin mutum, muna da injiniyoyi, aka je aka zo mun fara aiki yini mun tara ruwa, muna batun tura su, kuma kawai sai wutar su ta ɗauke ita ne gaba ɗaya. Sai ya zamanto suka muka bincika, aka ce ai wasu cabe-cabe ɗinsu guda biyu bisa layin da ke kawo mana wutar lantarki kuma sun kare. Dole haka muka yi ne muka sake kwana. Kaga an ɗauki kusan sati ɗaya ba mu production. Kaga dole gari ya ɗauki wannan, shine ya kawo tsaiko mai tsanani. To muka fara aiki kuma sai muka lura da wani tsaiko na biyu, sai muka ga kawai gulabe, gulbin da muke shan ruwa da shi ya yi ƙasa. Machines ɗinmu da ke can bakin gulabe wanda ke tsotso ruwan, level ɗin bai ishe su ba, don da mun kunna bai wuce minti 1 ko minti 2 sai su tsoce ruwan da ke kusa da su, sai su kashe kansu. Abu wanda ya fi ƙarfinka shi bayan da za ka yi da shi, amma dai wanda kake controlling za ka yi controlling. Haka mutane don Allah su ɗan yi ɗahiri, su yi uzuri kaɗan.
Ko a watan Oktoban bara ma gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya bayyana ƙudurin kammala aikin wata tasha ta samar da galan miliyan 40 na ruwa da gwamnatin Aliyu Magatakarda Wamakko ta asasa a shekarar 2015, amma masu lura da al'amura na cewa har yanzu shiru kake ji. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.